Wancan dan shine za mu fi jin daɗin ni'imar Allah. Wani yana iya duba mana kafin mu tashi. Yana iya duba mana kafin a tashi insha Allah, sai mu dan mu samu fa'ida. To wannan abin da Annabi sassan ya so ya cira a cikin aljanna, ya ga curi ne na 'ya'yan itace haka, shi ya sa ya haka. Ya ce walau akhastuhu la akaltum minhu ma baqiyatid dunya. Da na ciro, Allah ya bani iko na ciro wannan 'ya'yan itacen, to da duka kun ci gwargwadon tsawon yadda duniya za ta kasance. Kun san 'ya'yan itace, akwai 'ya'yan itace masu yawa wanda in ka bar ƙasan ga gaje wata ƙasa, za ga wasu 'ya'yan itacen ba ma taɓa sanin akwai su ba. Kuma in ka ɗanɗana su, za ka ji ɗanɗanan su bai yi kama da kowanne ba da ka sani a naka ƙasar. Ta yi su ma in sun zo ƙasar ka su ga wani abu haka, ko agwaluma suka gani, ai wani bakon abu ne. To ala ayi halin da shi a aljanna dukkan ni'imomin na kowace ƙasa akwai a ciki, har da ƙarin wanda ma babu. Kuma a gidan mutum ɗaya, a gidanka akwai komai. Sannan ga anharun min kaza, min asalin, da kuma min khamrin lazzatin lisharibi. Kuma laban din ma lam yataghayyar ta'amuhu, wai madaran ma ba ta canza ɗanɗano ba duk tsawon zamanin da madara za ta kasance tana nan da kyau. Kuma anhar ne, dama an ce wa akwabun mawdu'a, ga kofuna nan kub irin wannan wanda bai da hannu, wanda bai da hannu, ga sunan don an ajiye, sai dai kawai ka ɗauka ka sha wanda za ka sha, kowane iri ne, bai lalace ba. Da zuma da madaran da giyar duka ba su lalace ba. Giya mu mun san wannan haramtacciya ce. Me yasa muka kyamace ta? Me yasa duka ba mu harka da ita? Saboda Allah ya haramta. Shi yasa cikin malamai suka ce wanda ya ce ko Allah ya ce a sha giya shi ba zai sha ba, wasu suka ce ya shiga kafirci. Sai ka san ladabin magana ga Allah. Ba a ma Allah irin wannan magana. Ko ya ce a yi ma ba za mu yi wato ka ma fi hankali kenan. Kai ka ma fi sanin me ya dace. Ya jefa ka ga abin da bai dace ba ke. Don haka tunda ya sa a aljanna, to ka batta nan, tunda ya faɗa haka haka abin yake. Wasu wai suka zo tafsiri sai su murɗa abin. Ba giya ba ce, aka ce soft drink ne, Coca-Cola ne da Fanta. Ka bar shi yadda yake, giya ne giya ne, amma kuma ka san ba irin na duniya ba ne ai. Ba irin na duniya ba ne. Nan ba ana maganar aljanna ne, wurin duniyar sakamako ne ba. Nan duniyan aiki ne. Allah yana jarraba mu, ya ce kar a yi wannan, kar a yi wannan, kar a yi wannan. Amma a can kuma sai in ya ba da dama ya ce a yi, shi kenan. Can duniyar sakamako ne, nan kuma duniyar aiki ne. Ya Allah ka sa mu mu ci jaraba wannan, mu iya aikin da kake so. Domin dama ɗaya ce rak. Yau mutuwa na zuwa maka shi kenan kuma. Babu wata dama da za a ba mutum, ko ka nema ba za a baka ba. Kuma mutuwar tana iya kasance a cikin daren nan, tana iya kasance a gobe, shi kenan ya ƙare. Shi yasa ka ɗauki babban siffan nan da muka je a wannan hadisin nan mai tsawo na gaya mana siffan tafiyan mutuwa yadda za mu yi. Wannan mutum da zai zo ma mutum cikin kabari, in mai ƙwarai ne, da siffa mai kyau da tufafi mai kyau da ƙanshi, ya mai bishara, ya tambaye shi waye kai, ya ce ni ne aikinka, ni ne aikinka. Sai aikin ya ce ai mu mun san baka jinkiri a aikin da'a, kuma aikin sharri gudun shi kake. Wannan shine siffan da hadisin ya faɗa, wannan mutumin zai faɗa ma a kabari. In ko mutum ɗan wuta ne ko fajiri ko kafiri, shi kuma zai ce ai mun san duk wani aikin sharri gaggawa kake kaje mishi, duk wani aikin alheri baya kake yi. Zai zo da mafi munin siffa. A nan ne zai ce mishi jazakallahu sharra. Ni ban taɓa jin irin wannan addu'ar ba ma. Jazakallahu sharra.
Allah ya saka maka da sharri. Aikin mutum zai mai wannan addu'an cikin kabari. Kaga kenan wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Yanzu ne lokacin aiki, sai da dauriya kuma. حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح. نعم.
Wannan kalmar da kace malam Hausa ma ranar aya ma ta zo da shi fa idza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar.
نعم.
Kuma ce khasafat shams. Wannan duka hadisi da aya ba
Bi ma'ana daga sun shiga kenan. Wa khasafa al-qamar, qamar yayi kusufi. Nan kuma na aka ce aka amfani da kusufi amma ga shamsu. Kaga wannan na shiga na wannan na shiga nan kenan. Amma fuqaha'u kan rabe ne kamar yadda suke raba zauji da zauja.
Sannan magana 60 zira'an haka ne kamar yadda
60 ne ko zira'i 60?
faɗi kuma zira'i 7.
Zira'i 7. Yadda ka faɗa kenan dai babu shakku. Bi ma'ana zira'i ta ƙirji 7 ko? Zira'i 7 ta ƙirjinmu, ta tsawo kuma 60. Shine siffar. Masha Allah. Ba zai shiga nan masallacin ba. Ba zai shiga nan ba. Ana rage mana halittu. Na da sun fi girma ko takunsu da sauransu daban da namu. Mu muna ƙanƙancewa. Haka Allah ya so kuma. Amma ranar alkiyama sai ya koma da mu wannan asali insha Allah. Domin kaga yin aljanna ne mutum zai fi jin ni'ima. In wuta ce kuma fa za ta fi huda shi sosai. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Khairan insha Allah. In ana maganan azaban wuta za ka fahimci lallai siffan Allah na fushi ya tabbata, akwai shi, yana da fushi. Da siffan shi na azaba. Domin duk wani azaban mai azaba ba zai iya wannan azaban ba ma. Siffofin in ana faɗin su ba sauƙi. Ƙwaƙwalwanka in tana sawwara abin za ka ji ƙwaƙwalwanka na ɗaukar abin nan sosai. Saboda da gaske ne kuma hakan nan mutum za a yi mai. Duk kukan shi, duk neman taimakon shi ba za a taimake shi ba. Sai dai a yi mai tambayan gatse. Awalam nu'ammirkum menene
Ma yatazakkaru fihi man tazakkar.
ma tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir fazuqu fama lizalimin min nasir. Allah ya ce shin ba mu ba ku ba mu raya ku gwargwadon yadda mai tunani zai yi tunani a ciki ba? Kamar yanzu muna da daman tunani ai. Kuma ma ƙari waja'akum an-nazir, mai wa'azi ya zo ya ƙara muku bayan tunaninku. Don haka yau ba magana fazuku, ku ɗanɗana kawai. Azzalimai ba su da mai taimako yau, haka Allah ya ce. Shikenan. Wasu kuma su ce ka dawo da mu duniya za mu yi aiki ghairul lazi kunna na'mal. Wallahu musta'an. Yanzu ne fa lokacin namu fa. Yanzu ga ma masallacin nan wane ne na gaba wanda za a yi janazar shi? Wasu yanki su je mai, wasu yanki su halarci janazar shi, ba wanda ya sani. Don haka wannan tafiya ce tabbas da ya kamata kowa ya sa ta a zuci. Amma tunanin duniya da kyalkyalinta baya barin mu, kuma duniyar ba ta tabbata. In aka yi busa za ta rushe, ta ƙare, duk kyawanta ta tafi, ta tafi. Ana fitar da mu kawai daga cikinta. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Wannan aka fitar da mu an gama, ta gama nata aikin. Domin ko inda za a yi mana hisabi ba a nan ba ne, ita ta gama nata aikin kawai.
Ta riga ta riƙe mu, daga ciki aka halice mu, cikin ta muka koma, daga ciki aka tada mu. Ta gama na ta aiki, shikenan. Duk gidaje da sauransu da duwatsu da sauransu an daidaita su akan ƙasa, komai ya ƙare kuma. To duniyar kanta ma ba tabbatacciya ba ce, balle abin ciki. Dama kuma ɗabi'a zuciya ta yi rauni, ta kasa gane haka. Mun biye mata, mun mance da wahayin da aka turo mana. Sai an yaƙi zuciya kenan, sai da addu'a fa, dabaranka ba ta iya maka wannan, sai da addu'a. Shi yasa Imamun Nawawi a farkon muqaddima na Riyadus Salihin ya ce wanda suka fi hankali a duniya su ne suka fi gudunta, suka yi nazarinta, suka gane ita kogi ce kawai, sai suka sanya kyawawan ayyukansu ya zamo shi ne kwale-kwalen da za su hau su tsira. To wannan baitocin waƙa da ya kawo sun takaita mana yanayin yadda ya kamata mu kalli rayuwar duniya. Kuma kaga duk wannan wa'azin da ya mana da rubutun, rayuwar shi ba tsawo, ba ta tsawo ba in ka kwatanta da sauran malamai. Ya tafi, amma gashi ya bar mana ambato ko da yaushe. Har shi malam mai sharhin Sahihul Bukhari kusan kace da nashi ya dogara. Sharhin da ya ma Muslim, Imamun Nawawi ya ma Muslim sharhi, kusan kace da shi ya dogara wurin wasu abubuwa misali, ko ya fa'idantu. Dan ya rigaye shi da kusan shekara 100, kusan shekara 800 kenan da tafiyar Imamun Nawawi yanzu. Allah ya rahamshe shi da gafara. حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال بن علي عن أنس بن مالك قال صلى لنا النبي صلى الله عليه وسلم ثم رقي المنبر. من صلى الله عليه وسلم يا من صلى سيميكي يا هو كم منبري، yakan hau kan mumbari in zai yi jawabi. Fa ashara bi yadayhi qibla qiblatil masjid, sai nuni da hannun shi gefen bangon abin nan alƙibla, bangon alƙibla. Sun maƙala sai ya ce laƙad ra'aitu al'ana munzu sallaitu lakum as-sala aljannata wan nar. Yanzu yanzun nan da ne muku sallan nan, yanzu yanzun nan na ga aljanna da wuta. Maza Allah ba shi ikon ganin waɗannan. Mumathalataini fi qiblati hadha aljidar, an nuna mini su a alƙiblan wannan bangon, wannan bangon nan na alƙibla, a nan na gansu yanzu ɗin nan aka nuna min su, kamar yadda ake nuna ma mutum projector ya ga abu ko majigi. Falam arakal yau fil khairi wa sharri, hasso uku ya maimaita wannan. Falam arakal yawmi fil khairi wa sharri, falam arakal yawmi fil khairi wa sharri, hasso uku. Yau dai ban taɓa ganin alheri kamar na yau ba, kuma ban taɓa ganin sharri kamar na yau ba. Wato aljanna duk alherin duniya a nan ya gani, wuta kuma duk sharrin duniya a nan ya gani. Wasu a siffanta cikinsu ya fashe, ana siffanta su ana jan su, wani a ƙugiya ake makale su, wani a siffanta dabbobi na yakushinsu, wasu a siffanta ana caka musu abin nan na wuta. Gashin duka siffofin ba mai sauƙi. Allah ya tsare mu daga azaban wuta. Kun ga a baya mun ji wata mai mage ta shiga wuta, kuma can muka ji wata mai kare ta shiga aljanna, da wani mai yanke ganye ya shiga aljanna. Ashe akwai wasu abubuwa ƙanana da ba mu damu da su ba suna iya kai mu wuta ko aljanna. Ya kamata mu dawo mu kula da su kenan. Shi yasa aka ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Karkare da komai kankantan abu daga aikin da'a. Zai wannan abin zai kai ka aljanna baka sani ba. Wani sauti na Fauzan Fauzan da ake yawan yaɗa shi da Ramadana, yana magana yana kuka.
To kaga tsoho.